Bayan isowa allurar rigakafin cutar corona a jihar Katsina a daren ranar Laraba, gwamnan ya ƙaddamar da ci gaba da rigakafin cutar ta coronavirus a ranar Alhamis 11 ga watan uku shekara ta 2021 fadar gwamnatin jihar Katsina. Yayin ƙaddamar da allurar rigakafin, an fara da yi ma gwamna allurar, sai mataimakin shi QS Alhaji Manir Yakubu, sai Alhaji Dahiru Barau Mangal. Haka zalika, an ci gaba da gudanar da allurar ga mukarraban gwamnatin jihar Katsina irin su kwamishinoni da masu ba gwamnan shawara na musamman, alkalai da ma'aikatan shari'a, likitoci, jami'an tsaro, masu kula da lafiyar gwamna da ke fadar gwamnatin jihar ta Katsina da dai sauransu. Bayanai sun tabbatar da cewa magungunan da suka samu isowa a jihar ta Katsina sun kai fiye da 700,000 wanda za a fara baiwa al'ummar jihar Katsina baki ɗaya.
Kuma tabbatar da cewa wannan magani lafiya yake, mu dai mun ɗauka, shugaban ƙasa ya ɗauka, to kuma duk waɗansu manya da suke ƙasar nan wanda suke jagorancin Najeriya sun ɗauka, a jihohi kuma an ɗauka. Saboda ka babu wani abin cutarwa. Allurar rigakafi ba sabuwa bace a wurinmu, da lamba da allura ba sabuwa bace a wurinmu, maybe lamba ce sabuwa a wurin 'yan shekara 30.
Raman Kabirjani Mobile.